So yadda za ka yi amfani da X recorder wanda ake recording screen record da shi. So yana da abubuwa da yawa. Shi advantage na farko shine da general use ɗin shi, za ka buɗe shine domin ka yi riƙa screen recording na screen ɗinka. For instance, da aka yi bidiyo akan tutorial ko akan bayanin wani abu da za ka koya ma mutane a cikin wayarka, so za ka yi amfani da shi. For instance, yanzu ga shi app ɗin, kun ga inda ake cycle, za ka iya kana yi kana nuna abin da kake so yadda ake shi. Bari dai mu shiga, duk zan mana bayanin yadda za mu yi amfani da shi application ɗin. Ka shiga kamar yadda kuke ganin shi haka. So za ka sa wannan, already ina recording ne, za ka sa start record, ko kuma in ka daga shiga zai kawo maka ɗan wani ɗan icon a gefe, floating icon da za ka iya kana yawo da shi. So wanda ka buɗe haka za ka san akwai alamun record, akwai alamun pause. So in ka shiga zai kawo maka fiskan screen ɗinka, zai koma ka wancan icon ɗin a gefe, za ka yi long press ka yi dragging ɗin shi ka yawo da shi. So idan ka taɓa shi, duk abin da kake so ka screen record kake bayani a cikin wayanka na recording. Duk abin da ka bayani kake bayani a wayanka na recording. Na bayani na recording komai. So a haka za ka bi kana bayani daidai inda kake so. Kamar misali yanzu mu ce wannan app ɗin na daga cikin best file manager app, kana bayani akan shi. Yanzu kaga kana so ka taɓa abin da ya shafi daidai kan wurin apps ne, za ka taɓa wannan abu mai ɗan alamun kamar painting nan. Ka taɓa shi, so shi zai baka dama ka yi cycle abin da ka yi cycle. So in kana so ka ci gaba kuma ka ɓatar, akwai wani alamun cancel haka a nan nan, to in ka ɗan taɓa shi sai ya cancel duka. Still in abin da za ka yi, kamar misali mai box ne, so za ka yi haka. In ga mai box ɗin inda za ka cycle ɗin shi. Idan mai ainihin normal cycle ne shi ma in ka taɓa za ka yi cycle haka daidai abin da kake so ka nuna. So haka yake kala kala. So shi advantage ɗin shi na farko kenan wurin recording sosai haka zai riƙa fitar maka da duk abin da ka danna yana capturing. So yana da wannan kuma shi karan kanshi in ka yi saving video ɗin zai baka access da za ka yi editing video ɗinka a cikin shi. In za ka yi trimming, za ka yi trimming, za ka canza aspect ratio na shi. Ma'ana daga bidiyon Facebook ya koma maka bidiyon YouTube, shi ma duk za ka yi a cikin shi. In za ka yanke wani wuri shi ma za ka yanke a ciki. To sannan na farko kenan. Na biyu, za ka iya saka ya riƙa maka recording a fiskanka. For instance, in bayanin da kake so kai kana so a riƙa ganin ka a ciki, ba ka zo kana ɗauko a wani abu kana ɗaura a kai ba. For instance, yanzu wannan za mu iya allowing ɗin shi, ga ya fito a haka. Wanda misali ina so ya riƙa fitowa da ina duba ka ban kunna wuta ba. So shi ma webcam ɗin za ka iya setting ɗin shi, shi ma karan kanshi. Is it ya dawo cycle ne, is it ya dawo menene dai, duk za ka iya zuwa ka shiga setting ɗinka ka saita shi. So har screenshot yana yi, za ka iya kana yi ka yi screenshot. Wanda ka sa screenshot zai riƙa kana cikin yi zai ma screenshot wurin da ke so ka yi. So duk wannan yana da tsare-tsare da ake amfani da shi. So dalili na biyu kuma da ya sa nake na introducing app ɗin kuma nake muku bayani a kai shine wani lokaci mutum zai iya so ya yi amfani da shi wurin isar da saƙo. Mu kuma nan zai iya mana amfani ta hanyar misali tambayan abu again. Misali an koyar da wani abu, mutum ya bi ko bai gane ba, ko kuma wani abu in ya zo baya bashi a yadda ya ga bayanin saboda ta iya yiwuwa ko ya miss wani step ko kuma wani abu. So in yana so ya tambaya zai iya, in ya zo daidai wurin da yake da problem ɗin, za mu an riga an koya mishi yadda zai amfani da app ɗin, sai amfani da app ɗin ya recording daidai wurin. So yadda mutum zai amfani da shi wurin misali in an ba da wani task ko an koyar da wani abu ya zo ya bai gane ba, so zai iya shiga ya kunna app ɗin, ya zo daidai wurin sai ya kunna ya fara recording, sai ya indicating tun da gashi an nuna yadda ake amfani da brush, indicating shi gafa problem ɗin da yake gani. Ita inda yana yi recording ɗin na bayani da ta ɗauki muryan shi, ga kuma shi kaza da kaza ne bai gane ba, ta yadda in ya turo ko a group ko ya tambaya kai, mu za mu ga bayanin sai mu ga eh a kaza kaza ne, sai a mana sa da reply, to ai kaza da ka gani kaza za ka yi. So kaga zai taimaka wurin idan mutum bai fahimci abu ba zai amfani da shi ya recording daidai inda yake da problem ko yake da challenge sai a gyara mishi.